Allahi wa barakatuhu. Imam Ahmad Ibn Umar Kano kenan da bayani a cikin wannan muhadara da mai taken wani hali ake ciki a Falasɗin kuma me ya wajaba ga al'ummar musulmi. Kamar yadda aka gabatar cewa dama shine zai gabatar da muhadarar, akwai malamai guda biyu da za su yi ta'aliki. Akwai a Sheikh Abubakar Ibn Muhammad Sodangi da kuma na'ibin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato masallacin Rabi'a da ke nan Gusau, da kuma Imam Sani Abubakar Gusau, liman masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke gidan Dutse Gusau, su ne za su yi ta'aliki. Sai dai kafin in gabatar da abun magana ga mai ta'aliki na farko, a lokacin da malam ke gabatar da muhadara, akwai wasu daga cikin malaman da muke da su a wannan jiha sun halarci wannan wuri. Akwai Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau, liman masallacin Juma'a na Salahuddin Ayubi, da kuma Dr. Aliyu Sani Jangebe, babban liman masallacin Juma'a na a gwamnati, a wato jami'ar gwamnati tare da ke nan Gusau FUG, sai kuma sakataren wannan cibiya Dr. Muhammad Harun da sauran malamai. Muna su barka da zuwa a wajen wannan muhadara. Yanzu zan mai da abin magana ga Imam Abubakar Ibn Muhammad Sodangi Gusau, wanda shine zai ta'aliki na farko. Malam yana da minti 10 aw aqalla min zalik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Mun saurari wannan ainihin maudu'i daga malamin mu, shugaban mu, Sheikh Ahmad bin Umar Kano hafizahullah. Kuma alhamdulillahi, duk abin da ya kamata a faɗa ya faɗa gwargwadon halin abin da ka sa mutum ya ji yana damuwa da 'yan uwan shi musulmi, kuma ya gane shi Masjid Aqsa wanda ke Falasɗin ɗaya daga cikin alƙiblar musulmi ce guda biyu, kuma ya gane ɗaya daga cikin masallatai na duniya guda uku da ba a ɗaukar mataki a ɗaura siddi ga wata dabba a haudun a zirce shi sai shi. Don haka muhimmanci shiga al'ummar musulmi muhimmanci ne na imani, ba wai koyon taya murna an taya ainihin ƙarfafa wata ƙasa ba ne ko taya ta jaji. A'a, kai kanka ne matsalar kace kai musulmi. Duk duniya masallatai huɗu ne akwai waɗanda aka iya tashi musamman a kai musu ziyara a samu lada bisa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: masallacin Masjidil Harami, masallacin manzo Allah, masallacin Quba, masallacin Masjid Aqsa. Bayan su duk masallatan duniya, ko garin wa suke, ko gina su, ko nawa ne, daidai suke da wannan Umar Haddabi da muke ciki na Malaka Noma, duk ɗaya suke. Eh, ka aruɗa da kai, kakka wahala, kakka tai wahala banza wallahi. In ka mutu can baka mutu don addini ba, in kai wahala babu lada. Madina guda ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallatan ga huɗu su aka ziyara don addini, saura duk irin namu ne, duk mu ne. Bayan haka, kamar yadda abubuwa suka gabata, yan uwa musulmi, abubuwan da dai ya haɗa mu da mutanen da ke wannan gwagwarmaya abubuwa ne na addini. Su dai tsakaninmu da su akwai uhuwa ta addini. Ita kuma ƙasar tsakaninmu da ita akwai tsari na musulunci ya sa aƙidan mu ce ya zama Masjidil Aqsa yana ɗaya daga cikin masallatai da za su kasance ga hannun musulmi. Don sai na Umar ɗan Haɗabi, Allah ƙara masa yadda, ya aso shi ga hannun ainihin ahlul kitabi, ya koma ga hannun musulmi, kuma ya zama shekaru ɗaruruwa aka samu jarabtawa. To yanzu in an ka ce ga ana yaƙi don kare musulmi su riƙe masallacin Masjid Aqsa, su an so shi daga hannun Yahudu, kada Yahuda su mamaye su mai da shi herkwatar su, su hana musulmi mu'amala da shi. To wannan aiki ne wanda yake ayan shi da wannan niyya, niyya ce ta don Allah. Matsalar da muka fama da ita, duk abin da za mu yi in ba da niyyar addini mun kai ba, ba da niyya ta aƙida musulunci mun kai ba, wahalar banza muka ba mu da lada. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Sannan hadisai sun zo, al muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati ahihi kana Allahu fi hajatihi. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito. Za mu ga hadisai nan daban daban, amma sai mu gane cewa me ya kawo matsala ta rashin samun nasara na yaƙi-yaƙi tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa har yanzu. Kuma har yanzu mahiyar musulmin duniya ba su ɗauka ta yi Matsayin yaƙi ne na addini, akwai abubuwa guda biyu: jahilta yau mahi yawan musulmin duniya ga abin da ka faruwa a Middle East, wato abin da Sharqul Awsat, Gabas ta Tsakiya. Na biyu, jahiltan su mahi yawan wayanda ke gwagwarmayar da muƙawamar game da dalilin da ka sa ka yi muƙawama, in ka mutu ka yi shahada, in ka shiga muƙawama Allah ya taimake ka. A asali sanda rikicin na ya faru ya ɓarke, wayanda suka yi jihadin kare masallacin nan da wannan ƙasa ta Falasɗin sun yi ne waɗanda yake musulmi ne, malamai masu addini, ahlus sunna, wayanda sun kai don su yi shahada don Allah. An kai ta tahiya, wanda suka karanta ilimin zamani, masu kishin ƙasa, masu son su kawo gwamnati, masu demokuraɗiyya sun ka shigo suna yi. Wanda irin su marigayi Yasser Arafat, duk gwagwarmayar da shekarun da ya yi, abin da kawai a makasudi ya anshi Falasɗinu a kawo demokuraɗiyya, ba don Allah ba, ba don a yi sunnan manzo Allah ba, don a yi shari'a musulunci ba. A dai kawo demokuraɗiyya da Kirista da musulmi a zo a ƙasa guda, a yi constitution, a yi mulki. Don haka turawan duniya, Amerika suna tare da shi har ya mutu. Duk gudunmuwar da ka bayarwa aka ba ana bashi, wanda yake la yusminu wala yughni min ju'in. To amma lokacin aka samu wasu suka ce a'a, su ba su tunanin su yi yaƙi da Yahudawa akan Falasɗinu don tana ƙasa, su sai dai su yi yaƙi don addinin musulunci. Wannan abbreviation na harkatar abin Hamas shine wato harkatar muqawamatul islamiyya, motsawa da jajircewa don a yi muƙawama don musulunci a tunkari Yahudawa, su ne a Hamas. Amma wancan ɓangaren na Fatal Garfiya, wayanda su wato abin nan suke jagoranci su, abin Yasser Arafat da halifofin shi, su matsala ce ta a yi demokuraɗiyya, a kafa ƙasa, a yi mulki, a yi siyasa irin ta Turawa. Don haka mahiya Amerika, Ingila, sauran ƙasashen duniya ba su damu da su ba, don san ko da an samu dama an ba su wuri, to magana demokuraɗiyya ce za a yi. Amma waɗanda sun ka ce a'a, su magana ce ta aƙida, an san masallacin Ƙudus ga dukkan musulmi, kare shi wajibin su ne. Yana cikin haramoman da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya faɗi matsayi ne, shine manzo Allah Isra'i garai, kuma matsayi ne ga musulmi aƙida ce. Har sura Allah ya sauka, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Don haka a wannan ne an samu matsaloli a baya. Akwai wani Bayahude wanda suka ce Khaham, ya mutu shekara kamar 4 ta wuce. Malamin su ne, masani ne ƙwarai, kuma yana da ilimi na addinin musulunci bayan ilimin shi na Attaura. Wata ran suna magana da shi da wani, ana irin wajhun li wajhin, wani program aka yi wajhun li wajhin, huska da huska, a zo ana challenging ga yan jarida tsakiya, ka faɗi in faɗi. Sai ya ce wannan malamin musulunci da ya ce mashi, sai malamin musulunci ya ce lalle lokaci na zuwa Allah zai ba mu nasara akan ku, mu yaƙe ku, har Bayahude laɓe bayan wani icce ko duci ko wani abu, ya ce ya kai musulmi, zo nan bayana ga Bayahude ka kashe shi. Sai wannan shugaban malaman na Yahudawa ya ce tabbas na san da waga magana, amma ba musulmi ne irin ku ba. Wallahi haka ce mai. Ya ce mun sani amma ba yanzu ba. Duk mu mun shiga wanga yaƙin muna Yahudawa, kun shiga kuna Larabawa, mun shiga da Attaura, kun shiga da constitution, sun kuka ku kawo ƙasa ku, don haka ba yanzu ba. Wannan magana ta yi tasiri ƙwarai da gaske ga wanda ka saurare. An tabi gowa, ina ganin ana ta challenge din cewa lalle dole a sake taujihi ga irin wannan, in dai wanda haka yaƙi da shi har ya san makamakka cewa kun shiga da sunan Larabci, ku Larabawa ne, ku anshi ƙasa, mu ko mun shiga mana Yahudawa da Yahudanci, kun shiga ba da Ƙur'ani ba, mu kuma shiga da Attauran mu, kun sa malaman ku baya, mu kuma malaman muka jagoranci. Ya ce ya yadda lokaci da zo, amma ba yanzu ba. Wannan ya cikin musiba wanda ya kamata a gano. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da ya inganta gare shi, an tambaye shi, ya Rasulullah, an yaƙi wasu sun mutu, shi an samu rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu shaja'atan, ayyuma fi sabilillah? Wani ya zo ya yaƙi don kare ƙasa ta yi ya mutu, wani ya zo ya yaƙi don a ce jarumi ne ya mutu, cikinsu waye fi sabilillah wa ashahidi? Qal, wato wanda yake alladhi qatala man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa fi sabilillah. Manzo Allah ya ce cikin su ba wanda a fi sabilillah, da wanda ya don ƙasa, da wanda ya don kabila, Ya ce babu wanda a fi sabilillah sai wanda ya yaƙi don ɗaya kalmar Allah ta ɗaukaka, shi a fi sabilillah. To don haka wannan akwai buƙata mu musulmi addu'o'inmu da ainihin taujihinmu ya zama to fi sabilillah. Su kuma cikin su waɗanda ka yi don Allah da niyyar muƙawama ta musulunci don a yi ainihin an so Kudus, muna roƙon Allah ƙara tabbatar da su da mu da su, Allah ba mu nasara. Wayanda kuma suka kawo baraka, wanda tura suka rena, suka juyar da su daga tunanin addinin musulunci zuwa tunanin ƙasa, daga tunanin Ƙur'ani zuwa tunanin constitution, daga tunanin shari'a musulunci zuwa demokradiyya, su kuma Allah ganar da su. Zan taƙaita bakin nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dama an ce wala yabti ahadun wala wa maliku bil madina. Ga shahi zani ya riga kaddamar. Mai girma walin zafar, Allah taimaka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar ibn Muhammad Sodangi, na'ibin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wato masallacin Rabi'a da ke nan Gusau kenan, ya gabatar da ta'aliki a wannan mawdu'i mai taken wani hali mutanen Falastin, mai kuma wajaba a kan mu, mu da muke wajen Falastin, wajen taimakon su. A gurguje zan mika abin magana ga mai taliki na biyu, Malam Sani Abubakar Mai Albasa, sakataren kwamitin lokutan sallah kuma babban liman masalar Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke shiyar Gidan Dutse, Gada Biyu, Gusau, domin ya gabatar da ta'alikinsa. Akarmakallahu, tafaddal.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin ciki da godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda Allah ya ƙaddare ni da yin musharaka a cikin wannan aiki na alkhairi na ainihin wato tarayya da 'yan uwanmu na Falasɗinu, musamman musulmin Gaza, ga irin halin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuto ya ƙaddaro cewa za su kasance cikin shi a cikin waɗannan kwanuka. Dole ne idan ɗan uwanka musulmi wani abu ya same shi na farin ciki, inda akwai imani za ka taya shi farin ciki. Haka kuma idan wani abu ya same shi na damuwa, za ka ba da gudunmuwa ga gwargwadon abin da kake iyawa na damuwa, kamar yadda manzo mai tsira da amincin Allah ya faɗi, kamar yadda malam ya gabatar, cewa mumini da mumini haka suke kamar jiki guda. Idan wata gaba ta kamu da zazzaɓi, sauran jiki zai kawo gudunmuwa da rashin bacci da jin zazzaɓi. To haka duk ya kamata a ce al'ummar musulmi mun kasance. Don haka musulmin Falasɗinu baki ɗaya jikinmu ne, haka kuma musulmin Gaza khasa su ma jikinmu ne. Don haka abin da duk ya same su ya same mu, za mu iya mu mu nuna ma al'umma damuwanmu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine shaida akan ainihin wato rashin jin daɗin abin da yake faruwa gare su. Abin da nake son in ɗan ƙara a cikin bayanan da malamai suka gabatar shine cewa abin da nake jin wa'insu bayan Allah daga cikin 'yan uwa suna alakanta da wannan matsala da matsalar ƙabilanci, cewa jihadi ne na Larabawa, ba jihadi ne na Musulunci ba. Yana da kyau mu fahimci, kamar yadda malamai suka yi bayani, inda ake wannan abu, girman shi da matsayin shi a wurin musulmi shine suna ne Ardul Muqaddasa, wato ƙasa mai tsalki. Sannan akwai masallaci wanda Allah ya ce mun yi albarka zagayen shi, ita ce ƙasar Sham ga baki ɗayanta. Tsarin duniya na kafirci ya tsara wannan al'amari a lokacin da ake nema ma Yahudawa ina za su zanna a duniya, sai aka zo aka Yanka wannan yanki na Sham, aka ɗiba aka ba Yahudawa, aka ce su zauna tare da tsarinsu da ƙudurorinsu na ƙarshe shine cewa wannan masallaci na Allah mai girma, wanda shine masallaci na biyu bayan Ka'aba sai shi a ginawa, a daraja kuma shine na uku bayan Ka'aba da masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama sai wannan masallaci. Sannan duk inda masallatayen Allah suke, wurare ne waɗanda Allah ya tsara, waɗanda ya ɗora ma haƙƙin kulawa da su. Inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Masu raya masallatayen Allah kawai su ne waɗanda sun kai imani da Allah da ranar lahira. Yahudawa ainihin wato 'yan ta'adda ne, ƙazamai ne, ma'abuta ƙazanta ne, kuma Allah ta'ala ya siffanta su da wannan. Don haka kenan ba su da alaƙa da raya wannan ɗaki. Wannan ɗaki, waɗanda Allah ya ɗora ma haƙƙin kulawa da su, su ne bayan Allah muminai. Don haka kenan gwagwarmayar da al'ummar Falasɗinu suka yi, an ce Falasɗinawa ba wasu mutane ne 'yan ta'adda ko 'yan rikici ko 'yan mi ba, kamar yanzu a ce 'yan Najeriya. Ƙasa ce Falasɗinu, wanda a cikinta sai a ce mai ba Falasɗine. Ƙasa ce Najeriya, wanda a cikinta sai a ce mai ba Najeriya ko kuma ɗan Najeriya, shine kawai. Don haka kenan abin da suke yi, suna yi ne don ɗayan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ƙoƙarin 'yantar da wannan ɗaki da wannan ƙasa mai tsarki daga hannun ƙazamin mutane, su ne Yahudawa. Wannan kuma aiki ne wanda ya haukan kowane musulmi. Su kamar dai Allah ya tayar da su can ne don su wakilci musulmin duniya. Don haka wani aiki ne suka yi wanda duk inda musulmi yake ya cancanta da ya mara musu baya ga duk abin da Allah ya hore mai na kuɗi. Nan masallacin nasan akwai sadda an kai asusun neman taimakon kuɗaɗe, an ka aika musu kuɗi, magani, abinci, sutura da addu'a, duk abin da Allah ya hore muna mu taimaka musu da shi. Sannan abu na biyu shine ainihin wato mamaya na ƙwace gonaki da gidaje. Kana zanne cikin gidanka kawai sai ka ji katafila tana bugan magini, wai ka tashi, ba a ma sanar da kai. Haka kawai za a zo a rusa, a bi anguwa gaba ɗaya a share ta, za a gina mustawtanatul yahud. Kawai a zo a gina Yahudawa yan kamuri zanna, kawai a zo a gina musu gidaje su zo su zanna. Ku kuma an mai da ku can bayan gari, an kawo muku tantuna kamar yan gudun hijira. Abin da ake yi kenan. To sannan abin da ke faruwa yanzu a Gaza, yan uwa musulmi, zubar da jini na dabbanci abu ne wanda yake ba bako bane ga Bayahude. Shi Bayahude kamar ɗabi'a ce gare ya zub da jinin bayan Allah. Shi Bayahude in bai zubar da jinin bayan Allah ba, to kamar hankalin shi bai kwanta ba. A cikin jiki ne yana da shauƙi da nishaɗin ya ga yana zub da jinin bayan Allah. Ina fata an lura, sun zubar da jinin bayan Allah daban. In kun ka diba tafsirai a cikin Suratu Ali Imran misali, Allah subhanahu wataala inda yake cewa innal ladhina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi azabin alim. Za ku ga Yahudawa ake ne. Yahudawa su ne suka kashe annabin Allah Zakariya, su ne suka kashe annabin Allah Yahaya, su ne suka yi ƙoƙarin yi ma Annabi Isa kisan gilla, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. To idan za su yi ma annabawan Allah haka, ya kuke tsammani ga wani bawa daga cikin bayan Allah wanda bai kai darajar su ba? Don haka ɗabi'a ce tasu. Kuma duk sanda suke zubar da jinin bayan Allah, waɗannan jine nan da ake zubarwa ba za su tafi banza ba. Saboda mi? ‘Yancinsu aka taɓa na addini da na dukiyarsu da na mutuncinsu da na rayuwarsu ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya ce mai, ya Rasulallah, idan mutum ya zo ya ce sai na bashi dukiyata, in bashi? Ya ce kakka bashi. Ya ce to idan ya yaƙe ni? Ya ce kai ma yaƙa shi. Ya ce ya Rasulallah, idan ya kashe ni? Ya ce ka tafi aljanna. Ya ce to in na kashe shi wa? Ya ce ta wuta. Don haka abinda duk Yahudawa suke wa musulmi a Gaza da sauran yankunan da ke zagaye da ita har zuwa Baitul Muqaddis, abinda musulmi suke yi kariya ce suke yi ga addininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Wanda duk an ka kashe cikinsu, muna kyautata mai zato ga Allah cewa ya yi shahada.
Su kuma duk Bayahudan da suna kashe wuta zaya, ɗan wuta ne, saboda ɗan ta'adda ne, ɗan ƙwace ne, ɗan mamaya ne, ɗan zubar da jini ne. Kamar yadda malaminmu Malam Abubakar Sodangi ya faɗa rana ta yau a wani masallaci da muke karatu, nake gaya ma jama'a cewa shi wannan yaƙi fa farawa ce an kai, ba a ƙare ba, kuma za a yi shi. Yanzu duk wanga abin da aka gani somin taɓi ne, yaƙin na ta yi baya, kunnuwan ne in ji Bahaushe, jakan na ta yi. Saboda wannan alƙawali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tabbata. Tabbas ba mu da shakka, ba mu da kokwanto, sai an waye gari da Bayahuda yana bai da ina zai laɓe, ya laɓe gindin duci ko gindin icce, musulmi na riƙe da addatai ko takobi ne, yana lalabe ina Bayahuda yake, duci ya ce kai musulmi taho ga Bayahude nan yanke shi, ka lalabo shi ka yanke ka yi gaba, inda ya ƙara ɓoyewa a haka nan. Ina fata an lura. To sai an cimma haka, tabbas babu makawa sai haka ta faru. Don haka yan uwa musulmi, mu waɗannan bayin Allah da a Gaza da sauran yankin Falasɗinu gaba ɗaya suna bin mu haƙƙin addu'o'i da ba da goyon baya, da duk wanda mun ga bai fahimci inda wannan abu ya samu gaba ba, to mu yi ƙoƙari mu fahimtar da shi, mu wayan mai da kai ne, har ya gane cewa wannan haɗa ba haɗa ba ne na ƙabilanci, ba haɗa ba ne na don kawai ana son a yi tahririn Falasɗin. Kamar yadda mun sani can baya akwai jam'iyyar PLO irin wadda Yasser Arafat ya jagoranta da Mahmudu Abbas da sauransu, wanda yake su ba makasudin su 100% shine tabbatar da tsarin Allah da shari'a Allah da bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama a wannan wurin, ba shine ya dame su ba. Don haka a cikin abin nan PLO zaka isko irin su Hana Ashrawi da sauran waɗanda suke, zaka isko ba musulmi bane, amma duk manyan-manyan membobi ne, kiristoci ne na koli, duk da su aka gwagwarmayar. Ina fata an gane. Amma in ka shiga cikin Hamas to zaka isko babu wannan, babu wata magana in banda mi Allah da manzo ne sun kaci, babu wata manufa in banda tabbatar da tsarin Allah da kare ɗakin Allah da ‘yautar da shi daga hannun ƙazamai birai aladu waɗanda Allah ta'ala ya mayar da su akan haka. Don haka ‘yan uwa musulmi, yana da kyau gare mu mu yaɗa wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe su, ya tabbatar da su, ya ba su nasara, ya zama tare da su, ya saukan musu da runduna irin rundunar da ya saukan ma bayan Allah mumine a Badar. Allah ya saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama runduna ta mala'ika 1000, aka ƙara suka zan 2000, suka zan 3000, suka zan 5000. To Allah ka taimaki bayan Allah da Gaza da rundunoninka waɗanda kai ne ka san adadinsu da iyakarsu. Allah ka ƙarfafe su, ka kasance tare da su. Mu kuma abin da muke ciki a wannan ƙasa, mu ma ne muna wani yaƙin ƙare dangi irin yadda ake masu a garuruwanmu da ƙauyukanmu. Allah kana gani, Allah muna roƙonka ka kawo muna agaji da gudunmuwa da taimakonka, ka kuɓutar da mu daga cikin wannan ta'addanci da ake muna a biranenmu da ƙauyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.